Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin wannan aya: a amintum man fis sama'i, shin kun amince wanda yake sama? Wa kenan? Kaga Allah shine a sama. An yakhsifa bikumul ard, ya kisfe muku ƙasa ta rufta ku fada ciki. Kun aminta da haka? Za ku aminta ubangijin da ke sama ya rufta muku da ƙasa? Fa'iza hiya tamur, sai ga ta ƙasar tana jujjuyawa da ku, ta rufta da ku. Shin za ku amince da haka? Allah, ba mu amince ba. Allah ka kiyaye mu. Earthquake kenan ko? Allah maɗaukakin sarki ya ce, am amintum, ko kuwa kun amince, man fis sama'i, wanda ke sama shine Allah, an yursila alaikum hasiba, ya aiko muku da wata mahaukaciyar iska, guguwa mai kuna, mai wuta. Fasata'lamuna kaifa nadhir, da sannu za ku san wato wane ne mai gargaɗi, za ku san Allah subhanahu wataala. Allah yana tsoratar da mu kansa. To kaga Allah shi ya ambata da kansa, ice shi ke sama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan na ƙasa, Allah da yake sama sai ya ji kanku. Ko ga baiwar Allah nan a hadisin Muslim da ta zo ta kawo ƙarar mai gidanta ya dake ta bayan tumakin da take kiwo, wani kyarkeci ko kura ya zo ya kama ɗaya ya je ya cinye. Ita kuma baiwa ce mace. Saboda haka sai mai gidan nata yake ganin sakakinta, shine har ya mare ta. Sai ta je ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce a kirawo shi. Shine Muawiya bin Hakamin Sulami. Aka kira shi, zo, ya zaka dake ta? Laifinta ne? Yanzu mace za ta iya hana kura ta ci akuya? Ba ta iya ba ko? Ce laifinta ne? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, aina Allahu, ina Allah yake? Sai ta ce fis sama'i, kuma har da nuna sama. Ina jin wani dan bid'a yana cewa wai to ai kurma ce, amma aka ce da ita aina aina Allahu, aina Allah yake? Sai ta ce fis sama'i, Allah yana sama. Sai ce wa man ana, ni kuma waye? Ta ce rasulullah, kai manzan Allah ne. Sai annabi ya ce i'tiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, lallai mu'mina ce. Me ta faɗa ta zama mu'mina? Yadda Allah yana ina, yadda annabi Muhammadu waye? Manzan Allah ne. Sai ce yanta ta. Banda ayoyi, wai sai su ta tawili, ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah al'arshin sa ya daidaita. Sai su ce wai a wai ihtawa ne, wai Allah al'arshin sa ya tattare. A to dan Allah wannan ba sabo ba ne? Shin Allah ne ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ko kuwa cewa i ar-rahmanu alal arshi ittawa? Wanne ya faɗa a ciki? Istawa. To amma ya ta tawili, si ta tawili, wai kar a ce Allah yana sama. Wai kun san me dalilin su? Wai aka ce Allah yana sama, to an wa Allah makani, an wa Allah guri. To waye yayi wa kansa gurin? Da bai faɗa ba kar ka faɗa, in ya faɗa ka faɗa. Yaya abin yake ban sani ba. Haka aka tambayi Imam Malik ko? Aka tambaye akan istiwa, ya ce as istiwa'u ma'lumun, istiwa'i abu ne sananne, haka Allah ya faɗa a Qur'ani, haka yake, duk mai hankali ya sani. Wa kaifa majhul, yaya ya daidaitan ba a san shi ba, an jahilce shi dan bai yi bayani ba. Wa su'alu anhu, kai tambaya akan to yaya kuma idaidaitan shi kansa bid'a ne, dan baka da magabaci. Haka Allah ya saukar da ayar, sahabbai suka ji ba su taba yi ba, ba su tambaya ba. To kai ma sai ka tsaya haka. Amma idan kana ta tawili, istawa ihtawa ne, wane ne, wai ba ma istawa din wai ihtawa ba ne, a wani gurin ma wai har can suka wai istaula, ya mamaye, wai Allah ya mamaye al'arshinsa.
Ba wai daidaita ya ba, wai mamaye wai. Idan aka ce da Allah gwamnatin wata ƙasa ta yi mamaya, wurinta ne mamaya fa. Kuma wai da sai su samu hujja, tunda ba su da hujja daga sahabbai da tabi'ai da magabata na ƙwarai, da suka tayi sai suka ɗauko waƙar wani mutum ɗan Kirista, ɗan addinin Kirista, da ya yi waƙa, kuma waƙar tasa ya yi ne akan Iraki, sai suke kafa hujja da ita, wai ita kanta waƙar wai ita ce hujjarsu. Ka san mara hujja da abin da ya damƙo to ya zama masa hujja. Kirista ne ɗan Basra, sai ya yi waƙa ya ce: "Qad istawla Bishirun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi." Ice istaula Bishirun ala al-Iraqi, Bishiru ya mamaye ƙasar Iraki, min ghairi saifin, ba tare da ya yi amfani da takofi ba, wala damin mihraqi, ba tare da ya kwararar da jini ba, kawai firgita aka yi aka ƙyale shi ya mamaye ƙasar. To sai su ce wai istawa ai istaula. Za su yi wa aya Alƙur'anin tawilin da ba zai ɗauka ba. Ya za ka yi tawili akan al'amarin da ya shafi abin da Allah ya faɗa yanke? To saboda haka mu sani Allah na sama. Kai duk fitira ba ta hankali ta tabbatar da Allah yana ina? Yana sama. Fir'auna ma ya fi su gane addini kenan. Fir'auna me ya ce da Annabi Musa? Fir'auna sai da yawa Annabi Musa ƙalubale akan haka, ya yadda Allah yana sama. Yace: "Ya Hamana ibni li sarhan."
يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Yake nan Hamana, Fir'auna ya umarta, ya ce: "Kai ya Hamana, yi mini gini ala tin, wanda za a yi da ƙasa mai ƙarfi, har na kai can ƙololuwar sammai, na je la'alli attali'u ila ilahi Musa, dan na je na gano ubangijin Annabi Musa." Waya ubangijin Annabi Musa? Allah. Domin ni ina zaton wai ƙarya yake, haka Fir'auna ya ce, zato yake yi ko aga ya gina a ra'ayinsa akan zato. Ya yadda Allah yana sama. Duk kurman da kake so ka nuna masa Allah, ya za ka yi mar? Haka za ka yi mar? Ya za ka yi masa? Ai ita uluwiyya siffa ce ta Allah. In aka ce wane ya ɗaukaka a kanka, me ake nufi? Tsayi ya fi ka ko kuwa matsayi ya fi ka matsayi? To matsayin kuma shine sama, shine ɗabaƙat. Amma in ka ji an ce darakat, wane ƙasa ike da kai, me ake nufi? Kaskanci ne. To amma kaga tawile tawile marasa kan gado. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana sama kuma ya daidaita al'arshinsa daidaitan da ya dace da shi. Yaya ike ba mu sani ba, da ya faɗa ne muka faɗa. Shikenan, ka huta, ka hutar. Me yasa ka ce Allah yana sama? Allah ne ya faɗa. Me yasa baka ce yana ko ina ba? Saboda bai ce yana ko ina ba sai dai da iliminsa. Iliminsa ya kewaye komai. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, na'am, walaqad.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, walaƙad kazzaba allazina min qablihim. Haƙiƙa waɗanda suka zo kafin al'ummaka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ƙaryata, sun ƙaryata kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala, sun ƙaryata annabawansu. Fa kaifa kana nakir? Duba ka ga yaya al'amarin inkari dangane da ayoyina yake kasancewa. Adawa da suka yi inkari, me ya same su? Halaka. Samudawa, halaka. Duba ka gani yaya ƙarshen inkari na yake. In kai inkarin Allah, To ƙarshe za ka taɓe ne, kuma kai hasarar duniyar, kuma kai hasarar lahira. Allah ya kiyaye mu. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, alam yarau, shin mutane ba sa gani ne, ila tsairi, izuwa tsuntsu? Tsuntsu ba ayatin lahi ba ne? Ayatin lahi tsuntsu. Ku kallo izuwa tsuntsu, ku duba tsuntsu kawai, ku kalli tsuntsu, aya ce. Fauqahum, gashi nan a saman mutane suna ganin sa, safati, sun yi sahu sahu. Sai ga tsuntsaye sun taho a guje, sun yi gabas, kuma tare suna tafiya, wani saman wani, amma ba wanda yake buga wani. In sun so kwana tare za su yi kwanar kamar kiftawar ido, su yi ƙasa kuma su yi sama, su yi gefe, inda suka so zuwa nan za su je. Gashi nan sun yi sahu sahu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaqbid, sun riƙe iska, wato su suka riƙe iskar ma, ba iska ce ta riƙe su ba, dan in suka sake ta faɗuwa za su. Wa yaqbidna, suna riƙe da iska. Allah Maɗaukakin sarki ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba fa wanda ya riƙe su sai Allah mai rahama. Allah ne ya riƙe tsuntsu. Dan Allah ka duba ka gani, ba komai haka, amma tsuntsu zai tashi a cikin iska yana yawo, kuma ya je inda yake so, kuma ya tafi inda yake so, ya tashi ya sauka. In baka yadda tsuntsu ayatul lahi ba ne, kai ka gwada tashi ka gani. To ashe in wai ƙaryar karama mutum zai yi, ɗan adam ya ce tashi sama shi ne ike nuna walitaka da cikar wilaya, to da ashe wali tsuntsu shine shugaban waliyai. Wannan bai da alaka da komai. Annabawan Allah ma ba sa tashi. Don a nuna maka tashin ba wani abu ba ne, tsuntsu ma na yi. Kuma duk wani tsuntsu da kake gani, tsuntsu an yi shi ne don amfanin ɗan adam, kai mutum ma. Shi sa ai tsuntsu ba a jingina shi cikin wato nau'ikan abubuwan da ake musu aike, a yi musu wa'ayi, a ce su yi wa'azi, ko suna ciki. Annabin mutane da tsuntsaye da dabbobi duk ɗan adam ne, har su ne annabawa. Shi sa ai Annabi Sulaiman ai cikin waɗanda ya mulka har da tsuntsaye ko? Allah ya ce fata fata faqada tsaira, sai ya bincika ɓangaren tsuntsaye, tsuntsu. Qala ma li la ara al-huda huda, ya ce ya yau ban ga al-huda huda ba. Am kana min al-ghaibin, ko yau yana cikin wanda ba su zo ba ne, yayi fashi, bai zo zaman fada ba. Haka tsuntsu ne, amma ka duba ka gani, shi kansa tsuntsu ya san Allah kuma bai haɗa Allah da kowa. Tunda aina daga cikin abin da tsuntsun ya faɗa, ice wajadtuha wa qaumaha.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wajadtuha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
An ji ko? Annabin Allah, labarin Annabi Sulaiman da wannan tsuntsun da Annabi Sulaiman ya bincika bai gan shi ba, ya yi masa sharuɗa guda uku: ko dai ya yanka shi, ko ya yi mai, ko kuma ya yi masa azaba mai raɗaɗi, ko ya zo masa da wata hujja wacce take bayyananniya, bi sultanin mubin. Allah ya ce fa makatha ghairu ba'id, sai ya zauna ba lokaci mai tsawo ba a fadar shi Annabi Sulaiman din, sai ga tsuntsun nan ya dawo. Ice ahattu bima lam tuhit bih wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ice yau na kewaye inda baka taba kewayawa. Annabi Sulaiman fa da Allah ya hore masa iska, zai zauna a shimfiɗa shimfiɗa, su hau kan shimfiɗar, ice iska kai mu gari kaza, kai mu gari kaza, iskar ta kai su. Amma duk yawansa bai je garin ba. Shi sa sai tambaya, Yau na kewaye inda baka taɓa kewayewa ba, na zo maka daga Saba, birnin Saba, da yaƙini, labari wanda yake na yaƙini, tabbas wanda babu shakka. Na same wata mata tana malkarsu, an ba ta dukkan wani abu na mulki. Walaha arshun azim. Abin da ya fi bashi mamaki gadonta, ice tana da wani ƙaton gado. Sai ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams, amma na tarar da ita da mutananta ba su san Allah ba, wai rana suke bautawa, su ne mata sujada. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kaji da yake ya kunkwada aqida, ice shaydan ne ya ƙawata musu ayyukansu, su yarda su bauta wa wani ba Allah ba. Wa saddahum anis sabil, ya toshe su daga bin tafarkin Allah. Sai Allah ya ce Allah yasjudu lillahi alladhi akhraja al-khaba'a fi samawati. Dan me yasa ba za su sujada ga Ubangiji ba wanda yake fitar da wato ruwa ya kwararo da shi daga sama? Dan me ba za su bauta wa Allah shi shi kadai ba? Tsuntsu ne amma ya san Allah. Amma yanzu a cikin wanda suke da'awar malanta ko wanda aka yi wa sujada yake ta musu sujada ba aka yi masa ba. Dan Allah da shi da wancan huda hudan wa ya fi wani ilimi? Alhuda huda ya fi gane addini. Shi za ba karatun ba ne, ganewa ce. Mutum bai gane ba sai ya ta shirme. To shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala haka yayi baiwarsa ga tsuntsaye, za su shimfiɗa fuka-fukansu su yawo a sararin samaniya yadda suke so, ba wanda ku ike riƙe su in ba Allah ba. Saboda me? Innahu bi kulli shay'in basir. Saboda shi Ubangiji yana ganin komai, babu wani abu da yake ɓuya gare shi. To idan aka ce tsayir, lafazin da aka ce awalam yarau ila tsayir, kaga tsayir ai mufrad ne, tsuntsu ɗaya. Jam'in sa ne zai zama mai tuyur, tuyur shine tsuntsaye. To amma da aka zo sai aka ce fawqahum, sai aka ce safati, sai aka kawo da jam'i. Kaga a tsayir mufrad ne, kabar mubtada ne, to kabar ɗinsa kamata ya zama mai mufrad. Ba an yi tabaqatul mubtada wal khabar ba. In idza kana al mubtada mufradan fa khabaruhu mufradan, wa in kana jam'an fa jam'an, wa in kana musanna fa musannan, wa in kana muzakkar atba'ahu fi dhukuriyatihi, wa in kana mu'annasan atba'ahu fi unsiyatihi. Ba haka ka'idar khabar take ba da mubtada? To amma nan gurin kaga mufrad aka kawo. To shine malamai suka ce Alqur'ani duk wata lugha ta Larabci ba wacce baya zuwa da ita, saboda shine kundin Larabcin, kundin kenan. In aka ce tsayir mufrad ne amma ismul jam ne, wato an yi amfani da ismul jinsi ne, don haka jam'i ne. Abin da ake nufi, kamar ka ce collective nouns. Collective nouns ai suna ne da zai iya zuwa guda ɗaya amma ba ɗayan ike nufi ba. Kamar na ce jama'a, jama'a mutum ɗaya ne yake zama jama'a? Da yawa. In Turanci ne, kamar ka ce people. In ka ce people mufrad ne ai, amma me yake nunawa? It's a collective noun. To shi a Larabcin an kawo shi a haka, to khabar din shine zai bayyana maka mufrad din ne ko jam'i ne. A nan gurin da aka ce safat ɗin nan, to kaga ya zama jam'i ne. To kuma galibin inda Allah yake kawo shi, yana kawo shi ne a ismu jinsin, jinsi ake nufi. Jinsi ko ana nufin abu ne da yawa. Kisa Allah sai da ya kawo lafazin tsayir a Alƙur'ani, sai da ya kawo sau 15, sau 15. Arama za ka ɗan ba mu wasu koko mu wuce? Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana fata faƙadar tsayira, ai ka fara da shi, fata faƙadar tsayir.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Alam tara anna Allah yusabbihu lahu
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات ومن في الأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله بكل شيء عليم.
من في السماوات والأرض. والطير محشورات.
والطير محشورة كل له أواب.
Na'am. Wa amma al-akharu fayuslabu.
وأما الآخر فيطلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Wa hushira li Sulaiman.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Na sauran suke? Suna cikin Qur'ani ko? Ina sauran? Lalle kan sai an kawo sauran sannan mu ci gaba.
Shine wannan.
Eh.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء. ألم يروا إلى الطير في جو السماء والأرض ما يمسكهن إلا الله.
Fa kuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma
أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fayanfukhu fihi.
من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله.
To sai mu bar shi haka. To din da ya zo zaka gan shi ya zo ne a me? Za ka gan ismu jinsin ne, amma sai ka gan shi ya zo a mufrad ne, amma ina nufin ismu jinsin. An gane ko? Ba ana nufin wato a iya yin amfani da shi a mufrad kenan, a kuma iya yin amfani da shi a jam'i. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa ba wanda ke riƙe tsuntsaye da kuke gani a sararin samaniya sai Allah. Don Allah, kun taɓa jin wani wanda ya ce shi yake riƙe su? Yanzu idan da waɗanda ake riyawa cewa kana kallo aka yo sama, kana kallo aka yo ƙasa, cikin hadararsa ta ɗanfasa, daraja ta sawaye waye ko? In su suke riƙewa sun mutu yanzu, wa yake riƙe su? Ma yumsikuhunna illa Rahman. Saboda me? Innahu bi kulli shay'in basir. Saboda Allah yana ganin komai, ba wani abu da yake kuya gare shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: amman, shin akwai wani, bal wane ne wanda is isa kuke gani a cikin runduna ko tarin mutane da kuke da su ko rundunoni da kuke da su? Kuna da wata runduna ne ko wasu tarin jama'a, yansurukum min dunir Rahman, da zai iya baku nasara bayan Allah? Akwai? Shin kuna gana akwai wata runduna wacce take iya kare ku, ta baku kariya koma bayan Allah? Yanzu Najeriya ba ta da sojoji, ba ta da jami'an tsaro? Garuruwa nawa ne ba sa iya bacci? Eh, ashe waye zai iya baka kariya? Allah. In ka dogara da duk wani wanda ka dogara da shi, wata rana in babu shi, to ya za a yi? Shi sa idan ka dogara ga Allah ka huta. Shi sa Allah ya ce: wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ku dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Kuna da wasu rundunoni da za su iya taimakon ku min dunir Rahman, koma bayan Allah mai rahama? Kai, inil kafiruna illa fi ghurur. Kai, Allah ya ce ma yi ne ma'anar in, korewa take yi. Kai, kafirai ba sa cikin komai sai cikin rudu. Duk wanda ya bar Allah zai zama mai rudadde. A cikin rudu kafirai suke. Da Allah, wanda ya bi ɗan rudu, ina zai je? Shi zai samu aminci? Eh, duk wanda ya bi rudadde, wallahi shi ma rudewa zai, dan sai ya fi shi ma rudewa. To.
To Allah ya kira kafirai da rudaddu, rikitattu, sun kasa yadda da Allah, sun kasa imani da Allah, bayan kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya yi musu komai. Ai kaga wannan suna cikin rudu. Yanzu don Allah, ko ɗan adam ne a halitta ta ɗan adam na halitta da halitta, aka ce mutum ya kasa gane uwarsa da ubansa, ya tafi yana lalibe a wani guri, ta za a ce ya nutsu? Ga su a gidansa ya kasa gane, ya tafi kuma yana lalibai a wani gurin. Balantana wanda komai da komai shi yake baka. Allah Maɗaukakin sarki ce, amman hadha alladhi yarzuqukum, shin akwai wani wanda yake azurta ku ko zai iya azurta ku, in amsaka rizqa, in Allah ya riƙe arzikin nasa? Akwai? Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ar-razzaqu, in ya riƙe arziki wala ba wanda zai baka. Domin in ka ce arziki, iya arziki in ka faɗe shi gaba ɗaya, dole ka mai da al'amarin arziki zuwa ga Allah. Wane sanda aka haife shi bai da kuɗi. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah da ya fitar da ku daga cikin iyayenku ba ku san komai ba. Kaga ko kuɗin ma baka sani ba, arzikin ma baka sani ba, with zero empty mind ma ka zo, baka da komai, baka san komai ba. To a duniya Allah yake azurta ka cikin arzikinsa. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Arzikin farko da Allah zai fara baka shine isa ma ji. Lokacin da yaro yake ƙarami ba ji yake ba. Abin nufi, jin in ya ji ma bai san me ake ba, bai gane jin, saboda kunnan bai fara aiki ba. Aiki yake na zahiri, amma aikin da aka yi kunnan dan shi bai san ki ba, shine jin magana. Shi za ka kama kunnensa kai ta ihu, ya dai kawai ta kuka, yi bai ma gane me ake ba. Ya sa mar gani. Shi sa yaron aka haife jariri daga idanunsa gashi kaman gululu, baya gani. Ga idan ya kamata ya gani, amma ya ka taba idan ma, saboda kafin a sa masa ganin gashi hoto ne kawai idan. To shine Allah ya ce wal afida, kuma sai Allah ya sanya wa mutum zuciyarsa ta rinka functioning, tana aiki, aiki na ganewa. Shi kuma aikin ganewa, abinda za ta fara wa shine masul labn ko masul dar, shine tsotsan nono. Ana saka masa a bakinsa, sai kawai kama motsa bakin, sai ya kama sha. Kuka wannan ai wannan bai ma san yayi ba, domin ana haihuwarsa zai shaidan zai zungure ɗas, sai ya barke da kuka. Wannan bai ma san yayi ba. Kuma kukan da kake ganin yaro na yi shi ke buɗe masa jijiyoyi ko kuma jijiyoyin da suke kai masa saƙo a jikinsa. Shi sa idan yaro bai yi kuka ba, to zai ka ga ya samu matsala ta rashin lafiya, zai samu matsala, domin mai ƙwaƙwalwarsa da abin da yake kai mata saƙo ba za su buɗe ba. Saboda haka jikinsa sai irinka tafarfasa kamar yadda ka san wuta, yadda ka san wuta. Arziki ne wannan kukan, Allah arziki ne. A haka za ka ga kamar ina jijjiga, za ka ɗauka sanyi yake ji, amma billahi lazi zafin da yake ji yadda ka san kana kunna mar wuta daga ciki. Kuma in ka taɓa jikinsa ba za ka ji zafin ba, ba za ka ji ba. Saboda haka zai rinka yin wannan, sai ka tausaya ma. Danda a ce kai ne da wato jinka da ganinka da zuciyarka suka soma functioning 100% kake jin irin abin da yake ji, Allah ba wanda ya zai iya rufe bakinka duk unguwa. Ihun da za ka rinka yi ba ƙaramin wahala yake sha ba saboda rashin wannan. Saboda duk wani abu da zai function a jikinsa, sai bayan yin kukan, wannan sautin kukan da zai yi shi ke buɗe jijiyoyin wanda za su kai ƙwaƙwalwa saƙo, wanda za su kai kaza kaza, duk sunan suke fara function. Ka san hikimar Allah da yawa take. To haka Allah yake fitar da mutum bai san komai ba, to sai ya sanya masa ji da gani da kaza da kaza, da zuciyar ta fara aiki. Ubangiji haka yake yi.
To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa in ya riƙe wannan arzikin nasa, waye isa ya baka? Kowane ɗan adam da arzikinsa. Idan arzikinka ya ƙare, wallahi ba wanda ya isa ya baka. Kuma arzikinka in yana nan, wallahi komai toshe ƙofar arzikin da za a yi, sai ka samu, sai ka samu. Garin toshewar ma za ka samu hanya, toshewar ce za ta sa ka samu. Baka ganin mai hasada sai ya ji ya gama yin hasada, kar a baka, kar a baka, kar a baka, sai ya gama. Shi kuma wanda aka gaya wa ɗin, Allah ya riga ya kaddara ta hannunsa abin zai fito, sai ce to tunda haka ne ma ai kamata yin bashi, shikenan. Sai ya baka, ba zai ma baka labari ba sai abin ya wuce. In Allah ya riƙe arzikinsa shikenan. Shi yasa zaka ga mutum wani abu yana karewa a cikin arzikinsa, kuma wani bai kare ba a cikin arzikin nasa. Yanzu ɗan adam kwanansa yana iya karewa kuma da sauran rabansa kuma na arziki. Zai iya faruwa, zai iya faruwa, amma ba lalle kuma shi ya amfana da wannan abu. Sai ga ce an yi wa wani kyauta. Akwai mutumin da aka turo masa kuɗi ya kai wajen miliyan 400 akawun ɗinsa. A daidai lokacin kuma sun yi haɗari a hanyar Abuja, ya mutu. Babban ɗansa shine ya ga alert ɗin. Bai da rabanci nasa ne, amma bai da rabo. Shi sa mutum zai zo bai da lafiya, kwanansa bai kare ba, amma ba zai iya cin abinci ba saboda arzikinsa na abinci ya kare. Kwanansa bai kare ba, ruwan da zai sha ya kare. Ko kun dura mar, wallahi sai ya zubo da shi. Duk inda kuka yi da dabarar da za ku yi kusamar. Akwai lokacin da arzikin ma ba wai na ci na sha ɗin ba, a likitoci da kansu za su sa maka jini, wallahi ba zai shiga ba, saboda wannan arzikinka na jinin ba naka ba ne ba, ba rabanka ba ne ba. A sa ma ruwa ba zai shiga ba saboda arzikinka ya ƙare. Kuma sai ka kwana 5, 6 baka cin abinci ko baka shan ruwa, saboda rayuwar tana nan amma arzikin ya ƙare. Shi sa in Allah ya riƙe arziki, wallahi ba wanda ya isa iya baka. Shi sa Allah ya ce faftagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gurin wa? A gurin Allah. Washkuru lahu wa'buduhu washkuru lahu, ko kuma sannan ku bauta masa, ku gode masa. Allah ka sa mu godewa ni'imomin Allah. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa in ya riƙe wannan arziki din, to wane ne zai sai ba mu wani arziki? Bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah ya ce bari su waɗanda suke kafircewa Allah, lajju sun kutsa ne, ai istamarru, sun ci gaba da aikata, sun ci gaba da kutsawa fi tughyanihim, cikin sabawa Allah, ƙetare dokar Allah ne, wa nufur, sun ci gaba da gujewa dokar Allah, sun ci gaba da yin girman kai da nuna isa dangane da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce:
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buga mana wani misali, ya ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu da wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa, wato upside down, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Yanzu wanda yake tafiya da ka, ahada amman yamshi sawiya, shin shine ike daidai ko kuwa wanda yake tafiya a daidaice a tsaye? A asali kai ne a sama, ƙafa a ƙasa, ko shine asali ko?
To da wanda kuma ya kasance kan yanzu shine a ƙasa, ƙafar a sama, wane ne yake tafiya daidai? Eh, wanda ƙafarsa ta kafu, kansa a sama. To wannan isti'ara ce al-lughawi, wato wani usulubi ne na Alƙur'ani. Yanzu da wanda yake tafiya daidai da wanda baya tafiya daidai, shin za su kasance daidai? Haka ba za su zama daidai ba. Shi yasa zaka ji Bahaushe ma yana irin amfani da wannan: wannan ai da ka yake tafiya. Me yake nufi? Kansa ne yake tafiya a ƙasa? Bai da dalili, ba daidai ba, saiti da ka. To shine Allah tuni ya buga wannan misalin, ya ce da wanda yake tafiya da ka, kaga jahili, wawa, dolo, soko, duk abin da ga dama ma za ka iya gaya masa. Yanzu za su zama daidai da wanda yake tafiya ala siratin mustaqim, yake tafiya daidai akan tafarkin da yake madaidaici? Yanzu da Allah, wanda ke tafiya kan Qur'ani da sunna zai daidai da wanda yake tafiya akan bid'a da shirka? Wanda ya ɗora Alƙur'ani shine mizaninsa, ma'auninsa na yin addini, Annabi shine abun koyinsa wajen aiki da Alƙur'anin, za su yi daidai da ɗan na gani haka aka ce? Za su zama daidai? Ba za su taɓa zama daidai ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka ce da su, huwallazi ansha'akum, shi Allah nan shine wanda ya rayar da ku, ya samar da ku daga babu. Waja'ala lakum sam'a, ya sanya muku ji, wal absar, ya sanya muku gannai, gani kuke gani, wal af'ida, ya sanya muku zuciya tana aiki. Abin nufi, Allah nan shine wanda ya sanya kunnen ku yake ji bayan shi ya halicce shi, idan ku yake gani bayan shi ya halicci idan, zuciyar ku take aiki bayan shi ya dasa muku ita. Wannan Ubangiji shine wannan aikin. Amma ku sani fa, qalilan ma tashkurun, ‘yan kaɗan ne waɗanda ke godiya, kaɗan kuke godewa cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, qul huwallazi zara'akum fil ardi, ka ce Allah shine wanda ya kafa ku a bayan ƙasa kamar shuka. To shine wasu malaman suka ce zara'akum fil ardi ay ba'da mautikum, Ubangiji shine ya shuka ku a cikin ƙasa bayan kun mutu. Idan mutum ya mutu, ina ake kai shi? Gona, ita ce makabarta, inda kake ɗaukan dawa ka je ka tona rami ka binne. Haka kai ma za a ɗauke ka aje a binne ka, kai kaɗai za a kai ma. Allah shi ne ya shuka ku a cikin ƙasa, abin nufi ya sa aka cike ku. Wannan gona da kake zuwa ka tona rami ka zuba ƙasa ka cike, kuma ka koma ka jira, kai ɗin ka jira, duk technology ka jira za ka yi ka gani Allah ya yi ne. A ina ƙwarewar taka? Ya fito da ita man sanda ka shuka. Zuwa za ka yi ka shuka ka ƙyalewa Allah. Amma Allahn da yake nuna maka wannan shukar fa alama ce ta cewa akwai alkiyama, kai ma in aka binne ka wata rana za ka fito. Amma ɗan adam bai gane ba, har yana musu akan tashin alkiyama. To shine Allah ce shi Ubangiji shine ya shuka ku a bayan ƙasa, in ka mutu za a je a binne ka. Me karina da take nuna wannan? Sai Allah ya ce wa ilaihi tuhsharun, kuma izuwa ga Allah za a tara ku bayan kun kasance a cikin kabari, za ku fito. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da duk abin da take ɗauke da shi mai nauyi, ko menene, shine mutane. Annabi ya faɗi ta inda ɗan adam, shukar ɗan adam za ta fara fitowa. Annabi ce za a tada mutum ne akan wannan ƙashin na ƙugu, ƙasa ta fito, sama ta fito. In ka shuka dawa ko gero, ka je ka tona ka gani, za ka ga inda sama ya tsiro to ƙasa ma ya tsiro. Ko ban gane ba? Ina tsakiyar yake wannan ƙwayar? Za ka ga ƙasanta ya tsiro, samanta ya tsiro.
An gane ai?
Na'am.
To haka za a halicci ɗan adam. Wannan ƙwayar shine ƙashinka na ƙundu nan gurin. Ko ba ka da shi, lokacin da Allah ya so tayar da kai, haka zai shi zai fara tarawa ya haɗa, sai ya fito da ƙasan kuma ya fito da sama. Annabi ya ce akan wannan za a tashe ku. Saboda haka gona da kake zuwa ayatul lahi ce, kasancewa aya ce ta Allah. Shuka da kake yi aya ce ta Allah. Inda kake shukawa, kai ma za a shuka ka. Inda kake ganin wannan tana fitowa, kai ma za a fito da kai. Dan ba kai za ka fito da kanka ba, fito da kai za a yi. Shine Ubangiji subhanahu wataala haka ya ce wa akhrajatil ardu afqalaha. Allah ya ce wa qala al insanu ma laha. Dan adam zai ce wayyo, me ke ga wannan rana? Har wanda bai yadda ba ma a ranar sai ya yadda da ita. Allah dan cewa yawma idhin tuhaddithu, wannan rana za ta ba da labarinta. Duk wanda ya ce bai yadda ba, za ta gaya mar. Kuma nan da ta gaya masa sai ya yadda, kuma yaddar ba za ta yi ma amfani ba. Yanzu ko in ka yadda, za ta yi maka amfani. Ashe kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya yi abin da iga dama, amma ya tabbatar wallahi akwai Allah. Dole zai tabbatar da alkiyamar idan ta zo. To shi sa Ubangiji ya ce wa ilaihi tuhsharun, zuwa ga Allah gaba ɗaya za a tara ku. Tunda Allah ta yi wa ja'a rabbuka wal malaku wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. A wannan ranar ne mutum zai ce ina wa'azi ne? Wanda baya zuwa gun wa'azi, baya sauraron wa'azi, ya ce wa anna lahu dhikra, wai me ke gare shi ne dangane da me yasa ma bai je ya saurara, me yasa bai aiki da shi ba? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Yace ya kai cansa, me ya gabatar a rayuwarsa? Shirme. Sai da na sanin duk batawa lokacin da kai, wallahi kai da na sani. Wallahi in dai ka bata wa kanka lokaci, Allah sai ka yi da na sanin wannan lokacin da ka bata. Shine Allah ya ce fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu, a wannan rana azabarsa ba za a yi wani ba. Ko ba gane ba? Wala yuthiqu wafaqahu ahad. Aikin da ya na alkhairi ba wani za a ba ba, shi za a ba. Sai Allah ya ce ya ayyatuhan nafs, sai a bambanci. Allah ya ce ya ke wannan rai mutma'inna, nutsatsiya, ran mumini kenan. Irji'i ila rabbiki, ki tafi zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, kina yardajjiya kuma a bar yadda, don kin yi abin da ya kamata a yadda da ke. In ku Allah ya yarda da kai, to ka gama arziki. Shi sa aka ce ka bata da kowa, ka shirya da Allah. Ko amma mutane yanzu suna so su bata da Allah su shirya da wasu, ce ai su zage ka. To kai, to au kana nufin kai yanzu akwai wata gwaninta kar za ta sa ba za a zage ka ba? Eh, kai yanzu akwai wani kwarewar kar za ta sa ba za a zage ka ba? Ba za ta taɓa yiwa ba. Ai sai a zage ka, ai sai a yi da kai, ai sai a ce duk garin, ai sai a ce, ai sai a ce. Garin nan mutum yake watsi da Allah, ya rinka bin yardar mutane, yardar mutane, ya rabu da ta Allah. Amma yi ƙoƙari ka sami yardar Allah. Kowaye kuka ɓata, ko ku shirya, in ya zo ku shirya, za ku shirya. Ya za ku yi ku shirya? In ya dawo kan abin da yake yardar Allah, ai kaga kun shirya. In kuwa bai dawo ba fa, can da suka da ko zomo ya ji kiɗan farauta ya ce can da suka da. In ka shirya da Allah ka gama, sai ka nemi yardar Allah. To shi sa Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa izuwa gare shi gaba ɗaya za a tara mu. Don aka tara mu kuma me za a yi? Sakamako. Kuma idan aka tara kowa, an tara kowa da mutum da aljan, sai Allah ya ce ya ma'asharal insu wal jin in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Ya ku tarin mutane da aljanu, in akwai wanda zai iya guduwa wani guri a cikin sararin samaniya ko ƙasa, to da Allah ya ruga ya gudu. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba ku isa ku iya zuwa ko ina ba, ba ku iya guduwa ba sai da hujja, sai an ce ku je, sai an ce ku tafi, shine sultan din, sai da umarnin Allah. Shi sa aka ce umarnin Allah za ka yi aikata a duniya In aka je lahira sai ka ga umarnin Allah shi ma da zai maka kuma izuwa ga rahamarsa. Umarni ka ba a nan, to a can aka yi umarni za ka ji. In ka ƙi bin umarnin nan, to can ma kuma umarnin da za a yi maka ba kyakkyawa ba ne. Allah ya kiyaye mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce duk a gare shi za mu tattara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To an ce lokaci ya yi, sai mu dakata a nan kenan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da na yi saboda ƙarancin sani.